Bismillahirrahmanirrahim. Kana naka babi na 34. Ranar da suke da kwana 8 da zuwa sai ga Gwaggo da Yaya Isa. Ya saka kawo ta. Na riƙa ina na rasa ina zan saka Gwaggo da ta zo min da su garin kunu, garin tsaki, garin masara, yaji, kayan ƙamshi, wake, man gyaɗa da su manja, sai garin ɗan wake da taliya 'yar miji. Ina ta murna, sai dai ashe zan ninka murna ta 100,000. Gwaggo ta kawo min, sai dai ashe zan ninka murna ta 100,000. Gwaggo ta kawo min, ta ce 50,000 'ya'yan ɗakin ta suka haɗa min, 50,000 'yan uwana, Yaya Asiya da Yaya Mariya har da Hafsatu ta saka 5,000. Kun san na faɗa muku tana ƙunshi kuma sosai take da mutane. Kuka ya ƙwace min na karɓi kuɗin ina faɗin duk ni kaɗai Gwaggo. Gwaggo ta ce duk Fa'iza ita kaɗai 'yar gatan mutanen Karofi sun ce ki ƙara jari. Allah ya sanya ma wannan sana'ar da zaki fara albarka. Da amsa da amin ina zuba musu godiya. Ni muna ɗaki na ne ni da Gwaggo, shi kuma Yaya Isa yana falo shi da su Amir. Sai da muka fito domin mu ji shawaran Yaya Isa kan abin da za a siya. Gwaggo ta lura da Farhan ta tambaye shi waye na gaya mata, sai ta riƙe baki tana faɗin ikon Allah girman ɗan mutum ba wuya. Ta ɗauke sa da yake bashi da ƙiwa sai dariya yake mata. Gwaggo na shirin magana sai ga Yaya Ishaq ya shigo falon. Da farko yayi mamakin ganin su Gwaggo, daga baya sai ya basari ƙaraso suka gaisa da Isa. Ya kuma gaida Gwaggo, sannan ya shige sashensa. Gwaggo ta kalle ni tana faɗin har amaryar nasa na gidan kenan. Na ce eh tana ciki, ko za mu je ku gaisa ne. Gwaggo ita ma aiki aka yi mata aka cire tsakuwar ciki fa. Gwaggo bata damu da cewa bai taɓa kai mata Zainab ba. Ta ce min sai mu shiga ta duba ta kafin mu wuce, yanzu dai mu fara abin da ya kawo mu. Sa'annan na fatattaka zuwa waje. Farhan ya sauka a hannun Gwaggo ya bi su duka kuɗin na zube ma Ya Isa bayan na yi mai godiya. Sannan na ce Ya Isa ni dai a siya min babban firij saboda zan fara gwada zoɓon da kunun ayan na gani. Yaya Isa ya ce hakan shine daidai. Na yi magana da wani abokina suna kawo masu kyau daga Fatakwal. Kayan suna jirgin ruwa sun kusa isowa, yanzu abin da za a yi zan tura masa kuɗin firij ɗin da ƙaton stabilizer tunda kuna samun wuta ba sai kin haɗa da injin ba. Sauran kuɗin kuma sai ki riƙe a hannunki saboda siyan abubuwan haɗin da zaki fara sana'ar da shi, ko ya kuka gani. Gwaggo ta jinjina kai kafin ya ce hakan ma yayi, Allah ya sa za ta fara cikin nasara. Muka amsa mata da amin. Nan take ya kira abokin nasa suka yi magana, ya ce a tura mai 150,000, 50,000 sai na riƙe a hannuna. Muna cikin magana sai ga Yaya Ishaq ya fito, ya sake fita ko sannu bai ce mana ba. Mu ma babu wanda ya ƙara bi ta kansa, kamar yadda bai taɓa tambaya ta ba ni ma ban taɓa tunanin na faɗa mai komai akan abin da na je na koyo ba. Da gaske nake yi na zaɓi rayuwata da rayuwar 'ya'yana sama da nashi muradin. Bayan Yaya Isa ya cire kuɗin sai ya bani 50,000 a hannuna, sannan suka yi shirin tafiya har Gwaggo na manta na tuna mata na raka ta har sashen Yaya Ishaq. Zainab ɗin na ciki, ni na leƙa na yi mata magana, ta fito tana miƙa na ce mata gwaggon mu ce ta zo daga can Karofi. Bayan sun gaisa, Gwaggo ta mata sannu da jiki ta amsa ta, tana kallon ta lokaci ɗaya tana kallon na kafin ta ce amma suna kama da momin Kano sosai maman Amir. Sai na yi dariya kafin na ce ki ƙanwarta ce fa Gwaggo. Sai ta riƙe baki tana faɗin Honi bai taɓa min maganar ba. Daga ni har Gwaggo yaƙi muka yi mun kasa bata amsa. Tana tambaya na yadda muke, na ce mata da Gwaggo da momin Kano da mahaifin su Yaya Ishaq da mahaifinmu ubansu ɗaya. Ta jinjina kai cikin ƙarin mamaki, da gani bata san wani abun ba sai abin da aka nemi ta sani kawai ta sani. Bamu jima ba Gwaggo ta mata sallama muka fita. Ta ɗauro after dress saman kayanta ta fito, a nan ne ma Yaya Isa ya taɓa ganin ta suka gaisa. Na ce mata babban yaron Gwaggo ne. Ta jinjina kai tana faɗin suna yanayi da Honi. Sai da ta faɗa na ƙara kallon Yaya Isa na ga suna ɗan ɗibar kama kamar yadda ta faɗa ɗin. Mun rabu da su Gwaggo kan sai an kawo firij ɗin Yaya Isa zai kawo min. Gwaggo ta ce na aika maƙota mu na kusa zan fara sai da zoɓo. Na ce to, haka dai na raka su suka tafi. Tana aikinta muna taɓa hira, cikin hirar nan nake gaya mata sana'ar da zan fara yi. Ta yi murna, cikin murnar ne take faɗin aiko zan aika miki kusa da mu ana siya fa a baya. Can gidan akwai matar da ta zauna ta yi sana'ar kuma wallahi tana samun ciniki. Na ce to. Sati 2 suka yi a Katsina suka koma Abuja. Har na fara sabo da Zainab sannan ga Farhan da za su tafi yara har da kuka. Shi ma yaro ai ya fi son inda yara 'yan uwansa suke. Shi ma rigiman ya saka uban ya lallashe sa. Da ƴar Anum. Anum kuka Musti kuka su ma sai sun je. Sai Zainab ta ce na haɗa musu kayan su tafi da su. Kamar zan ce a'a sai kuma na ga bani da wani hurumin. Balle Da na ga uban gayyar bai ce komai ba. Sai na shiga ɗaki na haɗa musu kayansu a jaka. Ba masu yawa ba saboda bana so su rasa tafis ɗinsu. Allah ya taimake ni Ahmad na barci, da shi ma za a sha rigima da shi. Ji na yi ina faɗa ma Zainab kada su Anum su jima saboda hadda. Karabko sai a kunnensa, cikin kausinsa ya kalle ni kafin ya ce, "Kada ki ƙara nuna min iko akan 'ya'yana. Fa'iza, ki kiyaye ni wallahi." Har yana nuna min hannu, a raina na ce, shi kuma wannan me aka yi masa? Sai na yi kamar ban ji sa ba, saboda Zainab da 'ya'yana ya sa na yi musu rakiya. Daga nan gidan mama suka biya suka musu sallama. Sai gida ya zama daga ni sai Amir sai Ahmad. Sun tafi ko sati ba su yi ba, Yaya Isa ya kawo min danƙareren firij ɗina da stabilizer. Murna ta kama ni sai da na yi ƙwalla na shafa, na taɓa na yi addu'a. Kamar Badariya ta san ina neman ta, sai ga tana ganin firij ɗin ta ce, "Allahu Akbar, Anty Fa'iza, wannan abin arzikin haka?" Ni dai sai dariya nake, farin ciki ya kasa ɓoyuwa a saman fuskata. Albarka ta yi ta sakawa ita ma. Sai bayan ta zauna na yi mata bayanin kuɗin da aka haɗa min daga Karofi, ta ji daɗi ta ce Allah ya sa a mizani. Zuwan ta ya sa ita da Hafsatu suka dinga tsara yadda komai zai fara. Sun yi min maganar gora, na ce ina da wasu da na tara. Badariya ta ce duk da haka za a ƙaro, saboda abin fa so suke ya haɓaka kuma ya shahara. Hafsat ta ce kuma nan gaba kaɗan har da stika za ta buga a saka sunanta a jiki. Badariya ta ce insha Allahu muna fatan ya zagaye Najeriya gaba ɗaya. Wannan kunun ayan da zoɓon namu ai ba irin nasu ba ne. Dariya nake ta yi musu, na ga sun fi ni zaƙewa. Ranar ba mu je kasuwan ba sai washe gari. Badariya ta dawo muka tafi mu uku, da yake na san abubuwan haɗawar shi yasa sai siyayyan bata ɗauki lokaci ba. Kuɗi ba su fi 10,000 ba suka rage. Bayan mun dawo gida mun siyo sabbin goruna na wajena wanda na tara, Hafsat ta wanke min su tas. A daren na dafa ganyen zoɓon, da safe kuma na haɗa shi. Ni da Hafsa muka ɗura su a goruna muka saka su a cikin firij, da yake ba waje a kicin, falo na ijiye sa. Kunun aya kuma na ce sai na ga yadda wannan ya fara karɓuwa. Ruwan daman tun jiya Hafsat ta saka aka siya aka ɗura a ciki. Bayan ya yi sanyi na ɗauka na aika ma Sa'adatu da Habiba guda uku uku, da yake hamsin hamsin na yi saboda farkon farawa ne. Shi lamarin Ubangiji dama haka yake, ballantana ga wanda Allah ke yi. Ballantana ga wanda ya san Allah ke yi sannan ya maida lamarinsa a wajensa. Cikin sati 3 da fara sana'ata aka sani a unguwarmu. Balle su Sa'adatu sun ta min talla, da ɗaya da ɗaya biyu biyu aka fara zuwa siya, sai gashi an gane ni. Da ina yi mudu da rabi na zoɓo, sai na dawo na tiya har da rabi. Ni kaɗai nake abuna, Hafsa ta koma gida Karofi. Satin sa nan 4 babansu ya dawo da su. Kwana ɗaya ya koma kuma ya ga komai tunda yana gidan masu siye suke shiga suna fita. Yadda bai min magana ba ni ma ban damu ba. Ko wata 2 ban rufe da fara yin zoɓo ba, na fara haɗawa da kunun aya. Ruwan kuwa mota suke sauke min. Haruna ya min hanyar motar ruwa take kawo min har ƙofar gida tana sauke min. Saboda hidiman yara sun koma makaranta, yasa Sa'adatu takan shigowa ta taya ni. Ban rufe wata 6 da fara wannan sana'ar ba, na sanu sosai. A rana nakan yi zoɓo fin ma tiya 4 kuma ya ƙare. Sannan na caɓa lokacin azumi na yi ciniki. Sai na dafa zoɓo sau 2 a rana. Kunun aya kuwa na tiya 5, 6 duk yana ƙarewa. Musamman daga gidan su Raliya direban suke zuwa ya siyi fin na 3,000, in ji Hajiya. Balle da yake sanyi ga daɗi ga garɗi, sannan cikin tsafta ba ƙazanta. Duk da ribar zoɓo da kunun aya na siyi kayan amfanin su humra. Aiki na farko da na fara na Hajiyar su Raliya ce. Ɗiyar ƙanwarta za ta yi aure ta bani kwangilar haɗa turaren wuta na rushi da na humra. Sannan ni na yi ma amarya gyaran jiki kuma ta bani kwangilar abinci. Kafin na rufe shekara na yi suna ta wannan ɓangaren domin ina yin girki a gida in dai bai wuce take away 20 ba ko 50. In ya wuce haka sai dai na je gidan masu sha'anin, sai dai bana kwana. Wasu ni nake siyan komai na girki sai dai su bani kuɗin a dunƙule, in kuma yana da yawa sai dai na amshi kuɗin sallama. Taimako na ɗaya da Hafsatu ta gama jarabawa ta dawo wajena tana taimaka min. Su mama sun ji na fara sana'ar kunun aya da zoɓo, to a zaton su sana'ar bata ɗore ba, shi yasa ba su damu ba. Shi kuma ya Ishak yana ganin komai amma kamar an ɗaure masa baki bai taɓa min magana ba. Ni ma na zama busy woman, ban da lokacinsa balle na tsaya masa bayani. Sai dai na gaya mai sana'ata ta jama'a ne, sannan ina zuwa kasuwa kuma ina fita Kuma in fita ta kama ni ta ɓangaren kwangilan girki zan fita. Sai ya ce min ai na zaɓi rayuwata sama da aure, na yi duk abin da na ga dama, babu ruwansa da ni. Tunda ya ce haka na fita sabgarsa. To ni zai gaya ma aure? Auren da a ɗofane yake? Daga nan ban ƙara bi ta kansa ba. Harkan gabana nake yi. ‘Ya'yana kuwa na yadda na shiga lokacinsu. ‘Ya'yana kuwa bana yadda na shiga lokacinsu ko yaya ne. Ina ba su lokacina domin su ne dukkan ƙarfin gwiwata. Bayan shekaru 5, Katsina, Layot, 8:12 PM. Zaune nake saman sabon gadona da ban jima da sauya sa ba. Ina ta haɗa kayana da kwanakin nan na maida hankalina wajen haɗa su waje ɗaya. Duk wani abu da ya dangance ni in dai nawa ne, wanda kuma bai da alaƙa da ni na bar shi. Ina cikin zaƙulo kayan wardrobe ɗina na can ƙasa-ƙasa da na jima ban saka su ba. Na ci karo da ledan kayan da Anty Binta ta taɓa bani. Na faɗar kishiya na auren Zainab, wanda ya Ishaq ya yi min kusan shekara 5 da wani abu, ko kallon su ban ƙara yi ba. Bayan su ma akwai wasu na sallah mama ta taɓa aiko min da su sau ɗaya, su ma ɗin ban taɓa amfani da su ba. Na riƙa ware su gefe, nawa wanda na ɗinka da gumina da wanda 'yan uwana suka ɗinka min, ina ware su a gefe ɗaya. Kamar wani abu ya shiga kaina sai na dakata na koma na yi tagumi. Shin rayuwata da ta 'ya'yana ya za ta kasance? Sai wata zuciyar ta ce ko ban zaɓi hakan ba hakan ya dace domin babu amfani ci gaba da zaman. Da haka na ƙara samun yaƙinin ci gaba da aikin gabana. Ban ji shigowarta ba sai ji na yi an faɗo min a saman kaina har sai da na tsorata. Ina ɗagowa na ga Anum sai na ɓata rai ina faɗin ban san sangarta ke har gobe baki ba kya girma Anum. Baki ta tura kafin ta ce Umma yaya ya ce ki zo lokacin karatu ya kusa. Agogon da ke ɗakina na kalla ƙarfe 8:30 ya wuce. Da sauri na dafe kaina kafin na ce ban san lokaci ya tafi ma mu je kada Malam Amir ya mun bulala. Dariya Anum ta fara yi lokaci ɗaya tana faɗin Umma sai yaya da keke. Ina dariya na ce sosai malami ne fa. Ya zauna yana karantawa. Bayan ya gama karantawa sannan ce ya amsa bayan shi. Ya ce mu amsa bayan shi. Da ni da Sa'adun muka buɗe murya muna amsawa. Bayan mun gama ya bi ɗaya bayan ɗaya yana mana bayani. Kowace kalma da ma'anarta da Hausa. Kuma sosai na nutsu ina ganewa. Lokaci ɗaya ina kallon Amir da ya girma shekarunsa yanzu 12 a duniya. Ya gama firamare zai shiga JSS 1 ne. Anum kuma tana shekaru na 10 ne. Musti 8, Ahmad kuma 6. Sosai nake ƙaruwa da ilimin 'ya'yana. Tuni na san kalmomin Turanci irin su come, sit down, stand up, zagi ma na sani da Turanci. Ni fa yanzu ba wani ƙaramin kalman da za a faɗe ta da Turanci wacce ba na ji. Sannan ina kan koyon sanin kalmomin Turanci masu sauƙin faɗa da masu wahala. Amir ke koya mana ni da yara, ƙoƙari gare sa. Ina nan a Fa'iza ta 'yar gargajiya ta saboda ko zan soya a komai. Tunanin ado ko kwalliya ba su dace ga mata munana irina masu nakasan halitta ba har yanzu bai ɓace daga tunanina ba. Sai dai in Fa'iza na samu ci gaba ta fannin rayuwata gaba ɗaya. Yanzu haka ba zan ce kaf Katsina ba amma rabinta da ƙawayenta sun san wace ce Safma. Ko Fa'iza Sidi Karofi mai turaren ƙamshi da Dilka Amare Safma sunayen 'ya'yana ne da ni kaina nake amfani da shi a kunun aya da zoɓo, sai ma ina saka sticker a jikin turaren wuta ko kwalakca. Yanzu haka na buɗe account inda nake tara kuɗaɗe na. Sannan na mallaki wayar hannu. Badariya da Hafsa sun yi matuƙar ƙoƙari wajen koya min yadda zan yi amfani da ita. Sun kuma buɗe min shafuka na Instagram da sauransu da sunan Safma domin inganta sana'ata ta samu. Domin inganta sana'ata. Ni kaina ba zan iya ƙirga mutanen da nake hulɗa da su ba yanzu. Sannan babban adadin customers ban san adadin customers na ba. Abu ɗaya na sani, in yau na yi ma wata aiki gobe sai ta kawo min uku daga bayanta. Saboda na tsai da gaskiya sannan na riƙe Allah. Na san bani da kyau sannan bani da gata amma kuma ina da baiwa. Duk wanda na haɗu da shi mu'amalan aiki ta haɗa mu shikenan mun zama ɗaya. Baban Katsina ya daɗe yana ce min ina da baiwa ban sani ba sai yanzu.
In na duba kaina a yanzu da ban jiran a yi min komai ni da 'ya'yana, sai na tuna ta Madina. Na so tana raye na ji yadda ita daɗin duniya, sai dai ban manta da ita ba. Ina yawan mata sadaka da fatan Allah ya ji ƙanta da rahama. Matar da ta fara zame min uwa ita da 'ya'yanta a garin Katsina ita ce Hajiya Siraliya da 'ya'yanta. Ita ta zame min makwafin mama a garin nan. Ta ɗauke ni kamar 'yarta. Duk wani ci gaba ta ɓangaren ta na fara samu. 'Ya'yanta da 'yan uwanta a dangi suka ɗauke ni. Ni ma sai na ɗauke su a dangina. Ballantana da ta fahimci halin zamantakewar da nake ciki, sai ta zama sanadin dukkan wani ci gaba na. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.